Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira,
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Antin S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment.
Zaune take a bakin gadonta tana shan shisha tana lamshe idonta yayin da kunnuwanta ke jiye mata zafafan kalaman soyayya ta cikin wayar da ta kanga a kunnenta wanda masoyinta Anwar ke feso mata cikin kunnen nata.
Mai Humi, kin fiye min kowa a cikin family na, samun irin ki sai an sha wahala. Kowa a cikin mata babu mace mai daɗin ki da ni'imar ke, babu macen da ta iya ihu a yayin jin daɗin kwanciya. Dan Allah ki da Abuja mu mori junan mu, kin ga sanya ke kyanta a ce kullum muna tare a cikin bargo in dare yayi. Umaira ta ja ajiyar zuciya kana ta ce, ba za ka gane ba Anwar, wallahi ina son towa Abuja, ni ma na kewarka, amma babu wannan damar. Tunda kawo ya je ta kana sai kamo na can aka dada ni gida aka sa min takunkumi, ko unguwa sai an haɗa ni da ƙanwata ta harka ni. Wallahi yana da ya dawo daga Lagos tsananin tsaro yake min, kawo ya sa ya kula da duk wani motsi na, ko ka san ma aure suke so su min. Aure fa kika ce Humi? Inna lillahi, yanzu kina nufin kin kusa zama matar wani? Wallahi ba zan iya jure rashin ki na har abada ba. Ki yi gaggawar sama mana mafita, in ba haka ba zan sha poison na mutu. Kar ka fara Anwar, dan Allah. Ta katse shi tana roƙonsa tana masa magiya ta waya. In har ka yi min asarar kanka ba ka yi min adalci ba, domin ina mugun son ka.
Anwar ya tsaki daga can inda yake kana ya ce, to wallahi in har baki samu mana mafita ba sai na aikata, gara ki rasa na duniyar duka ma. Umaira ta gyara zama bayan ta sake jan hayakin shishar kana ta ce, kana ji ko Anwar, so nake ana ɗaurawa idan na tare a gidansa in ce masa zan je bikin ƙawata Abuja, in yaso sai in zo gunka ka gurji angwancin nasa tunda shi miskini ne. Anwar ya dariya ce, ka ji yar gari, shi yasa nake mugun son ki fa Humaira. To amma me yasa za su aura miki miskini? Fatan ba kuturu ba ne ba makaho ba. Ta yi dariya ta ce, a inda makaho ne da sauƙi zan ta guduwa ne ba tare da na tambaye shi fita ba. To amma wannan babban miskini ne wato gurgu. Yayi saurin taron numfashinta da cewa, gurgu kuma Humaira? Ke ko me kika yi masa za su aura miki gurgu? Alhalin kinki da ajinki ya kai ki auri shugaban ƙasa ko gwamna. Ta ce masa, wai nan horo ne za su min, kuma kyauta aka bashi ne, sati 2 kawai aka tsaida na bikin, yanzu ma haka saura sati 1, da yake dan uwa ne shi ma shi yasa aka masa wannan gatan.
Dariya Anwar ya ce, lalle kuwa an masa gata, ke kuma an miki mugunta ba? To Allah ya sa dai ba yar jagora zaki zame masa wajen fita bara. Humaira ta ce, kai wannan gurgun fa mai aji ne da abin hannunsa kuma yana da kyau gashi. Yi min shiru, waye bai da kyau da zaki ringa yaban wani dan iska can daban? Ina ji ina gani, wato kin ma fara san shi da har kike koda shi ba kunya. Ita ma ta yi saurin ta rasa da faɗin, sorry my Anwar, wallahi ban yi dan in sosa maka rai ba. Ai duk kyansa duk arzikinsa wallahi bai kai ka ba ko kusa ko alama, bare kuma a je ga kakan daɗi wato iya sex. Karfa ka manta ka fa duk maza ce kwala daɗi, ka manta sunan da nake kiranka da shi ne? Anwar ya murmusa sai da ta jiyo sautin murmushinsa, ta san takan faranta masa ne in har ta yi masa hakan. Don hakan sai ta hau masa kirarin da ta saba masa na iya shege, cakwala daɗi na kogin zuma, rumban daɗi na rijiyar ruwan daɗi, ka ci daɗi ka sha daɗi, babu mai hana ka na gidana. Yayi dariya kana ya ce, to godiya nake mai Humi, zan kira ki anjima. Bari na ɗaga wayar Daddy, na ga kiransa ya shigo. Suka yi sallama ta kashe ta ajiye wayar a gefe ta shiga tunanin yadda za ta kashe auren idan aka ɗaura, don ba za ta iya zama da gurgu ba. Alhalin tana da rarriyar mace mai azababban kyau kuma ita ba nakasasshiya ba, amma iyaye na shirin za su yi mata hakan. Gashi ta saba da Anwar tun zuwan ta gidan galar Abuja, da shi ta saba, ba ta jin daɗin kowane namiji in ba shi ba. To ita kuwa me za ta yi da wani gurgu? Da safe Humaira ta gama shirinta tsaf, ta fito daga cikin ɗakin ta, ta rufe ɗakin ta saka masa ki ta fito a tsakar gidan. Matan gidan ne ke mata kallon banza, wata kuma na mata kallon Allah ya shirya ki, wasu kuwa kallon tausayawa rayuwarta suke na ganin yadda ta zaɓa wa kanta rayuwa mara yanci.
Humaira ta tsaya tsakar gidan kusa da su ta kalle su fuska haɗe ba alamun mata saki fuska ta ce musu, ina tsoffin gidan? Tana nufin mazan gidan kawunnanta da suke control nata kenan. Babu wacce ta ce mata kanzila a cikin su, sai ma da suka fara tashi ɗaya bayan ɗaya suna barin gurin don su cusa mata takaici, kowace na yin sashinta. Su biyar ne dama, sai ya rage mace guda a gun wacce ta ɗan fi su sakar mata kenan, Mama Rabi. Humaira ta ji tsaki kana ta ce, aikin banza, ai ban san an tsane ni ba sai na an haɗar min an min duka tukunna. Mama Rabi ta ce, to amma Humaira, da wa kike a cikin mu? Wa kika ji ya ce miki uffan? Ke me yasa baki da kunya ne? Humaira ta ce, to amma ai tambaya ne, saboda an tsane ni shi yasa babu wacce za ta bani amsa a cikin ku? Wai me na kashe muku ne? Uwarki da ubanki kika kashe.
Na ce uwarki da ubanki kika kashe, ko baki ji ni ba? Muryar Kawu Bala ne ta yi mata dirar mikiya a bayanta, yana magana ne da kakkausar muryarsa cikin faɗa. Sai da cikin ta yi ƙugi tsabar tsorata da jin muryarsa da ta yi. Kawu Bala ya ce mata, rashin kunyar da kika saba kika zo ki musu ne? Ta kalle shi kamar ta yi magana kuma sai ta shiru. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, ki shiga hankalinki wallahi dan yanzu jikinki zai tsami. Wato bakin cikinki ya kashe mahaifinki shine mu ma ke so ki kashe mana mataye ko? Kanta a ƙasa amma ta zo baro baki. Kawun ya ci gaba da faɗin, ina zaki je ma kuma wa kika tambaya zaki fita? Humaira ta ce gidan su ƙawata Ummi zan je, za ta raka ni karɓo ɗinkunan da zan saka da biki. Da izinin wa? Ta ce yanzu nake da niyyar zuwa gare ku na tambaya ai. Kawu Bala ya gyaɗa kansa ya ce to na baki awa guda, in baki dawo akan lokaci ba sai na yi maganin ki. Ta gyaɗa kai kawai yayin da sai da ta bari ya shige sashin matansa kana ta fita da sauri. A gidan su ƙawarta Ummi kuwa bayan sun keɓe Ummi ke cewa ke wai da gaske kin yarda da lamarin auren nan, kin haƙura zaki zauna? Humaira ta ce to ƙawata in ban yarda ba ya zan yi da su? Kina gana daɗe ina yin bariki amma ba su bar ni ba. Auren farko ma yi min suka yi, na biyu ne suka bari na kawo, to ga wannan ma. Ummi ta dafe ƙirji, na shige su. Kina nufin ki ce kin taɓa yin aure dama? Humaira ta murmusa ta ce ƙwarai ma kuwa, har biyu, ga na uku za a yi min da gurgu. Ummi ta ce wai da gaske gurgun ne dama? Ni fa na zaci wasa kike min. Humaira ta ce san ba wasa nake miki ba, gurgu ne, gurgun ma fitinan ne wanda ya fi mai kafa lalata da iya shege, domin har koken yake saidawa. Yana safarar kayan maye fa sosai. Ummi ta ce wallahi kin yi wauta, ni rashin wayanki ma na gani da har kika dawo gida za su yi miki wannan ɗanyen aikin na auren gurgu. Tab ai wallahi idan ni ce ba zan ma dawo gidan ba, gaba zan ƙara bari har a ganni a yi min wani gagarumar cutarwar. Humaira ta ce kin san na yi fitina a rayuwa, sannan ba na musu biyayya. Kawunan nan nawa a cikinsu mutum guda na fushayi shine Kawu Bala, sai kuma ɗansa da aka taɓa bashi aure na ya ƙi karɓa, ya yaba da masi, shi ma wuta ne bashi da mutunci, shi ma ina shayinsa, shi ne ma ya nemo inda nake a gidan galar tamu ya taho da ni har hakan ta kasance a kaina. Ashe shirin su kenan sa aura min gurgu dan su yi magani na, ni kuma wallahi kwantan ɓauna zan musu, gaba zan felle idan na masa dole ya sake ni dan ban zan zauna da shi ba. Yanzu maganin na daɗe ina bariki shi yasa zan ɗan huta na wasu watannin. Ummi ta ce wai sai ki ta cewa kin daɗe kina bariki, wani irin daɗewa bacin sau ɗaya jal aka yi miki ajo, aikin daɗewarka a yi maka ajo biyar kofi, ke fa ko shekara 3 baki a cikin harkar ba, ni fa a ta biyar nake, kuma ajo dai mai sunan ajo na takama da samun naira an yi min shi yayi biyar ma. Wallahi yanzu ma dan dai ina son Faruk ne yasa na dawo gida zaman istibra'i, da babu abin da zai da ni to, amma fa Faruk da auren yake so na, shi yasa na biye masa dan ma yana da abin hannunsa. Humaira ta ce hakan ya fi aika aure mai hali, kuma ni ma ai wanda zan aura din yana da hali sosai, wataƙila ma ya fi Faruk ɗinki kuɗi. Ummi ta ce kar fa ki manta Faruk fa yana smuggling na shige da ficen kayan abinci ɗanye, sannan yana da club nashi na kansa. Dariya Humaira ta kana ta ce lalle ya haɗa arziki tsakaninsu dai Allah ne masani, amma ni kam Ummi da in yi rayuwar baya da ta gudana a gona gara min aure gurgu. Ummi ta ce kamar yaya, kina nufin rayuwarki da Anwar a can gidan gala? Humaira ta ce ba wannan nake nufi ba ai. Rayuwata da Anwar mai daɗi ce, kowa ya san mu muna gudanar da soyayyar mu gwanin ban sha'awa ne. Kawai rayuwar baya da ne a cikin gidanmu rayuwar kunci da takaici da kuma da na sani. Ummi ta ce wai kamar yaya? Kina nufin ki ce kin sha wahala a cikin gidanku? To iyayenki ne suka wahalar da ke ko su waye? Humaira ta girgiza kanta ta ce san ba su ba ne. Ai mahaifiyata ba ta da magana ma, sannan tana da haƙuri matuƙa, ga kara da kawaici. Gara ma mahaifina ma yana da fushi ba sai dai yana da haƙuri shi ma. Su shida ne a cikin gidan duk maza suna zaune da matayensu kowa a sashinsa. Ƙannensu mata huɗu suna gidan mazajensu. Wallahi Ummi na sha wahala da iyayena suka rasu a gidan nan. Ƙarshe ma sai suke cewa a dalili na iyayena suka mutu. Haka kuma na je na zaman gidan yari akan kashe mijina na fara da nai. Dafa ƙirji Ummi ta zaro ido ta ce ke Humaira da gaske? Humaira ta kiɗa kanta ta ce wallahi da gaske ƙawata. Kin san ai na ce miki mijina na farko auren dole ne. Su suka zaɓa min shi, ba na son shi, haka suka aura min shi, gashi tsoho. To wallahi na sha wahala a rayuwata da shi. Har ma mutuwarsa na gwammaci ma ina ma yana cikin duniyar. Ke in taƙaice miki Ummi, a dalilin takurawar da ƴan uwan mahaifin nawa suka min ne fa yasa na bar gida na shiga duniya. Ummi ta ce tabɗijan, dama su ne sanadi amma suke nuna damuwarsu a kai, to waye ko zan so na ji labarin ki Humaira. Humaira ta gyara zama ta ce to zan baki kaɗan daga cikin labari na, amma a taƙaice saboda lokaci kar ya ja in janyo wa kaina duka a gun Kawu Bala, dan ya bani lokacin komawa. Yanzu ma karya na shirya masa kan cewar zan zo gunki don mu je mu karɓi ɗinkunan da zan saka a biki, shi yasa ya bar ni na fito. Ummi ta gyara zama ta zaƙu ta je yanda Humaira ta yi rayuwar kunci da gwagwarmayar zama da kawunnanta da kuma abin da yasa aka kai ta kurkuku.
Humaira ta fara da faɗin, iyayena masu matuƙar haƙuri ne, baya ma mahaifiyata da a gabanta za a daki ɗanta a zaga, ba za ta ɗaga ido ta kalli mai yin ba. Haka mahaifina a cikin gidan nan baya ɗaga murya shi da 'yan uwansa, duk da ba shi ne babba ba, amma fa yana musu matuƙar biyayya. Duk abin da 'yan uwansa mazan nan suka tsara a kansa ya tsaru, baya musawa. Kaf gidan da maganar Kawu Bala ake amfani, inda ya gindaya abu to ba mai cewa ba haka ba, daga yaran har manyan, alhalin ba fa shine babba ba. Ya dai fi su rufin asiri ne a kaf ɗinsu. Dama mata huɗu ne a cikinsu kuma suna gidajen mazajensu, sai su ma su shida suke zaune a gidan, kowanne a sashinsa da iyalansa. Malam Baba shine babban su, yana da almajiransa a ƙofar gida da masallacin ƙofar gidan da yake jagorantar yin sallah, domin babban malami ne. Kawu Bala ke bin sa da yake haɗawa da yin siyasa da kasuwancinsa. Matansa biyu a gidan, yaransa maza takwas, sai 'yan mata biyu a cikinsu, duk sa'annina ne. A cikin mazan yaran nasa akwai Yaya Badamasi da yake da zafi kamar mahaifinsa. Ga takurawa yaran gidan da yake dole ta sa ake tsoronsa a gidan. Zuwa makarantar allo dole ne in yana gidan, saboda duka yake in ya ga yarinya bata fita waje ɗaukan karatu ba. Duk kwantsin yaran gidan ba su karatun boko ba sai na Muhammadiyya. Ni ce dai na so fita zakka domin na dage ne sai ne boko ko ta halin kaka. Akwai gidan uwar ɗaki na da nake zuwa, yarinyar ta Saudat na zuwa wata firamare da ke jikin gidansu, private ce. Ni ma sai nake binta nake shiga aji. Ana yin karatu a gabana ne, malaman makarantar sun sha korata dan cewa suke in je gida a ɗinka min uniform sai in zo in zauna a cikin ɗaliban, za su bar ni in yi karatu kyauta, saboda wai sun ga ina ɗaukar komai in aka yi a ajin. Nakan koma wa maman Saudat da kuka in gaya mata. To ita kuma tausayina da son da take min ne yasa ta zo ƙafa ya ƙafa ta sami mamana ta gaya mata abin da ke faruwa. Mama murmushi ta yi ta ce, gaskiya sai dai Humaira ta haƙura, domin ba za ta iya jefa kanta cikin bala'in gidan nan ba, tunda ta san dai babu wanda ya boko a yaran matan gidan sai mazan, don haka ta san na sama da Humaira ba su yi ba, ba za su aminta a ce Humairan ta yi ba. Kawu Bala ma bai saka nasa ba, ta san kuma ba zai bari a saka Humairan ba. Ai fa nan maman Saudat ta yi ta faɗa har da kumfar baki dan ta ji haushi sosai. Ki yanzu haka zaki zuba ido yarinyar ki ta zo duniya a banza bata samu wani ci gaba ba? Haba Halima, ya kamata ki nazari, kar ki saka kanki kima a duhu mana. Wannan ai cutar kai ne. Yarinyar ki fa tafi kowace ya mace kyau a gidan nan, haka farin jini, amma me yasa zaki bada haɗin kai a tauye ta? Dan Allah ki shawarci mahaifinta, in har ya amince to ni zan tsaya tsayin daka in ga ta sami ingantaccen ilimin boko. Dan Allah Halima, kada ki ce a'a, don son Humaira a raina yake, gashi sun shaƙu da 'yata Saudat. Mahaifiyata ta yi murmushi ta ce, ba za ki gane ba Hauwa, wallahi ba ni da ƙarfi a tana, haka ma mai gidana sai abin da 'yan uwansa suka zartar a komai, kuma kin ga tunda suke kan wannan ra'ayi na hana yaran su mata karatun boko a gidan nan, ai shi ma ba zai tunkare su ba, balle ya wargatsa musu tsari. Gara fa kawai ta haƙura ta yi riƙo da na addininta, tunda shine jigo dama. Mu ma ai duk ba mu bokon ba fa, kuma ga mu ƙalau muna rayuwa mai mu ma ai duk ba mu bokon ba, kuma ga mu dai ƙalau muna rayuwa mai kyau. Mama Saudat ta ce, to ai wallahi ko za a kai ni kotu akan Humaira sai ta karatun bokon nan. Na shirye shiga kowane hali akan ta wallahi. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta shura takalman ta tafi ci a gidan. Ni kuma a lokacin ina laɓe ne a bayan ƙofa, na ji komai da suka yi, kuma da yake raina na son karatun sai na ji ban ji daɗin abin da mama na ta yi wa maman Saudat ba, domin na zaton ko za ta bata goyon baya. Shi yasa maman Saude na fita na bayan ta muka koma gidanta don mu tattauna yanda zan yi karatu na a ɓoye, gashi unguwa ɗaya ne, nisan ba yawa. A lokacin fa shekara ta 8, Saudat na da 7 da rabi, bai fi wata 6 na bata ba. A lokacin har na zarta iya adadin da ya kamata na shiga makaranta, domin daga shekara 3 ya kamata a ce yaro ya fara in dai mai wayo ne da basira da surutu irina. Ai dai maman Saudat da ta gaya mijinta yanda abin ya kasance, shi ma sai ya goya mata baya akan ta saka ni kawai ba tare da izinin iyayena ba. Ko ma me zai faru ya faru kawai, tunda ai akwai mai gari, akwai hukumomin da ake zuwa don kai ƙara don a karɓa wa yara 'yanci. Hakan kuwa aka yi kamar wasa mutanen nan suka ɗinka min uniform na fara zuwa wannan private ta su Saudat. To dama an sanni a cikin school ɗin, to ni kuma suna na ya fantsama, aka sanni a kowane aji saboda akwai ni da shige-shige, ba wai a iya aji na nake ɗaukar darasin ba, ni ya dole sai na yi ɗanɗano a kowanne aji. Idan an yi magana in ce kuɗi ake biya min. Haka dole kuma suka ƙyale ni dan baban Saudat baya fashin biyan kuɗin school fees, duk da dai makarantar sun ɗauke wasu abubuwa. Gashi har jaka da sandal da uniform shi ya yi min, tare muke fita da Saudat mu tafi school ɗin tare, mu kuma dawo tare. Da yake a gida ba a sani ba, don gidanmu a lokacin ba a takura yaro akan wai a ce sai an tsare shi gida. A gida ya zauna tun da ba talla muke zuwa ba. Su dai kawai a fito da yamma a zauna karatu a ƙofar gida shine. Ni kuma sai nake ficewa ta da sassafe in tafi gidan su Saudat in shirya a can.
Mamana ta san me ke faruwa, amma bata buɗe baki dai ta ce min dan me ba, saboda ta ga nakan yi karatu, in buɗe littafi, in yi homework abuna idan an bani. Sai dai abu ɗaya da ban manta ba a lokacin da mamana ta ce in kiyaye. Hakan yasa kuwa nake ta kiyayewa har muka kammala firamare. Abun mamaki, da taimakon Allah babu wanda ya san ina yin karatun nan. Sai ga na taso da kaifiya, ina jin ɗin Turanci ma bakina, mayarwa ne ban fiye yi ba, kuma bana wasa da fita makarantar Muhammadiyar ƙofar gida. Abinda bana manta shine ranar baƙin ciki na a duniya ta farko da muka shiga sakandare ni da Saudat aka kai ruwa rana, domin na fara zuwa JSS1 aka gano a gidanmu. Dan sa ido ya ba da ma sai ne ya gano mu. Ranar na da ku a gidan agun kawu Bala ya ta kumfar baki, wai su ake in zama 'yar iska, in yi boko in gagar mutane. Haka suka bazama gurin baban Saudat aka yi masa tatas akan shi ne ashe ya jagoranci yin lalacewa ta. To tabbas sai sun kai ƙararsa tunda yayi abu babu shawarar iyayen yarinya.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafan littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu. Mun gode.